To bari ku ji abin da malamai suka ce dangane da waɗanda suke bin addini na Rafida, na Shi'anci. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi ayar ƙarshe a Suratul Fathi, makwabciyar Suratu Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Allah ya ce wannan shuka da take madadin misalin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama allazina ma'ahu, wato yu'jibu zurra, yana banƙaye da ban sha'awa ga masu noma waɗanda suke da alamar noma, wanda suke da hasken damunar imani a zuciyarsu, su ne muminai na gaske. Abin yana burge su idan sun ji labarin sahabbai. Liyaghiza bihimul kuffar, domin kafirai kuma su rinka jin haushi, suna kin su, suna bakin ciki idan ana faɗan falalarsu. Haka Allah ya ce kafirai suna kin su kuma suna bakanta rai idan ana magana akan sahabbai. To al-Imam Malik, kamar yadda Abu Nu'aym al-Asfahani ya rawaito daga gare shi a cikin Hilyatul Awliya, ya ce man asbaha fi qalbihi ghaizun ala ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya wayi gari akwai wani damuwa ko kunci ko bakin ciki ko kiyayya akan wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahadin ko guda ɗaya ne, faqad asabatul aya, to ya fada a cikin ayan nan, liyaghiza bihimul kuffar. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar sai ce min hadhihi al-aya, ƙarƙashin wannan ayar intaza al-Imam Malik rahimahullah fi riwayatin anhu bi takfirir rawafid. Da wannan ayar ne Imam Malik ya kafirta rafidawa yan Shi'a, saboda Allah ya ce liyaghiza bihimul kuffar, duk wanda yake jin haushi da kiyayya ga sahabbai to wannan kafiri ne. In ji wa? In ji Imam Malik. To abin da zan faɗa ƙarshe shine wannan hadisin da aka faɗa, Imam Malik ya san shi? Ya san shi mana. Yanzu Imam Malik ya san da cewa ana magana da 'yan Iran 'yan Shi'a ne, amma yanzu ya tsallaka kuma ya ce musu kafirai? Ina fata kuna fahimtar me nake faɗa. Haka dai a taƙaice wannan hadisi, wannan takaitaccen amsa ne a kansa. Idan Allah sa na kammala rubuta wannan risala za ta fito, kuma Allah da zan buƙata. Saboda haka a takaicen takaicewa babu wata falala da Allah Maɗaukakin sarki ko annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan Iran da take nuna ƙasƙanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana ku ɗauka ko ya sa muku shubuha. Saura da me? Me yasa muke goyon bayan Iran akan yakinta da Yahudawa? Wannan kan mun goyi bayan su a jiya, muna goyon bayan su a yau, kuma gobe ma muna goyon bayan su. Kuma muna addu'a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna alamar kunyata Yahudawa a gaban Iran, Allah ya ƙara kunyata su a gaban Iran har gobe. Wannan ba zai hana mu komawa kuma mu faɗi gaskiya ba. A nan mu 'yan gida ɗaya ne da mu da Iran akan yaƙi da Yahudawa. Jama'a kun fahimci wannan? Wancan in muna faɗan mu na cikin gida akan Shi'a da Sunna za mu ta faɗan wancan. Amma in muna faɗa da 'yan waje akan Yahudawa to muna tare da Iran 100%. Kuna fahimta ko? Me dalili? Shine saboda ana faɗa ne da waɗanda suka fi kowa gaba da musulunci. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahud. Ba wanda ya fi adawa da kiyayya a duniya ga waɗanda suka yi imani kamar Yahudawa. Don haka idan Yahudawa suna yaƙi da China, China kuma kafirai ne mushrikai masu bautar gunki. Idan suna yaƙi da China za mu goyi bayan China, ballantana Iran. Idan suna yaƙi da wata ƙasa da ita kuma Kirista ce, za mu goyi bayan ƙasar Kiristan a Kan ƙasar Yahudu. Ina fata kuna fahimta, ballantana a ce ƙasar Iran. Abin da ya sa muke goyon bayan Iran akan Yahudu shine tsananin ƙiyayyarmu da Yahudu da kuma daidaiton ra'ayinmu da Iran akan gaba da Yahudu. Ba wai don saboda muna goyon bayan shi'ancin Iran ba ta ko ta ina. Ba ruwan musu riƙe shi'ancinsu, amma Allah ya ƙara musu ƙarfi su ƙona Banu Isra'ila. Kuma ba mu gushe ba muna musu addu'a, kuma har yau muna wannan addu'a. Wannan yaƙin da aka yi kwana 12, mun so da sai an yi kwana 42. Allah kai mu lokacin da za a yi mai yawa, kuma Allah ya ƙona wannan ƙasar tsinanniya ta hanyar Iran da sauran ƙasashen musulmi. Jama'a kuna fahimta? Wani zai ce, a to amma wannan ai tufka da warwara ne. Sai in ce maka ba tufka da warwara ba ne. Akwai lokacin da addininmu ya goyi bayan Kiristoci akan su mutanen Farisa. To yau kuma sai mu goyi bayan su mutanen Farisa akan waɗancan saboda dalilin kusanci na addini. Allah ya ce alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasri llahi yansuru man yasha. An yi yaƙi ne tsakanin daula guda biyu waɗanda a lokacin su ne super powers na duniya, da daular Romawa, Roman Empire, da daular Farisa, Persian Empire. Da aka yi yaƙi sai Farisa, su waɗannan Farisan fa sai suka ci daular Rumawa. Lokacin su suna majusawa, suna bautar wuta, ita Farisa. Su kuma Roman Empire lokacin suna Kiristoci. To Allah kuma ya gaya mana a Alƙur'ani, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda suka fi kusa da musulmi su ne Kiristoci in ka haɗa su da Yahudawa da masu bautar gunki. Domin ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan alladhina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. To su Farisa a wancan lokacin, Iran kenan na yanzu, idan ita ce ma'anan Farisa, lokacin suna bautar gunki ne don suna bautar wuta ne, don haka suna cikin walladina ashraku. To sai suka samu nasara akan Rumawa. Sai Allah ya ce al'amarin zai zo ya canza. Da gulibatin Rum, an ci Rum, amma daga baya wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, su ma Rum za su rama akan Farisawa. Sai ce ranar da za su rama yafrahul mu'minun, mu'minai za su yi farin ciki. Duk da cewa ba da su aka yi yaƙin ba fa, an yi tsakanin Kiristoci ne da masu bautar wuta. Sai Kiristoci suka ci. Da Kiristoci da masu bautar wuta su waye suka fi kusa da musulmi? To shi yasa sai Allah ya ce musulmi za su yi farin ciki don Kiristoci sun ci nasara akan Farisawa. Don haka idan da mun goyi bayan Rumawa akan Iran, idan ma'anan Farisa shine Iran kenan, me yasa yau kuma ba za mu goyi bayan Iran akan Yahudu ba, tunda abun ya juya? Don haka ba wai don saboda gidanmu ɗaya ba ne, a'a, sai do saboda ra'ayinmu ɗaya ne akan gaba da Yahudawa. Jama'a kun fahimci wannan? Saboda kar waɗansu su ɗauka an yi wannan yaƙi sai samu damar da zai sa a fara yaɗa mana aƙidojin Shi'a. A mu ba 'yan Shi'a ba ne, kuma ba za mu taɓa yin Shi'a ba, kuma Allah ya raba mu da ita har abada. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.